To, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarinmu. Shirin Daga Taurarinmu, kamar da kuka sani, shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu da ke shiryawa kuma na gabatar, wadda a duk mako mukan yi bibiya, mu tattace, mu tantance, mu leƙa, mu gayyato manya-manyan fitattu a wannan ƙasa, daga manya-manyan attajirai, manya-manyan malamai na kowane ɓangare, a wasu lokuta da manya-manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa da masana al'umura na yau da kullum, wadda shiri ne da yake tattaunawa da su fitattun mutanen ba don komai ba, domin mu ji tarihinsu da irin gwagwarmaya da suka sha kafin suka kai matsayin da suke a lokacin nan da muke tattaunawa da su, wadda kuma fatanmu shine ya zama izina ga matasanmu maza da mata, domin su san irin rayuwar waɗannan fitattun mutane waɗanda ake ga sun yi fice, a ji ta yaya suka yi har suka kai yanayin da suke a wannan lokaci. Shin misali kamar 'yan kasuwa, gadan kasuwancin nan suka yi daga iyaye da kakanni? A'a, su ne suka fara har suka kai matsayin da suke. Idan 'yan siyasa ne, su ma dai haka. Idan misali attajirai ne, su ma haka. Idan malamai ne, su ma dai haka. To wannan dai shine makasudin wannan shiri, wadda a yau mun yi sa'a, mun yi babban kamu, wadda idan na juya ga kamun da muka yi, za a san lalle kam a fatsata ba ta kamo gaiwa ba, ƙatotuwar tarwaɗa ta kamo. Domin yau muna tare ne da babban attajiri Alhaji Abdulmanaf, wadda aka fi sani da shugaban kamfanin nan na Azman Airline, wadda kusan shine ya yi suna a yanzu. To, ba ta dai da na cika ku da yawan abin nan ba, bari na koma ga shi babban ciyaman din na kamfanin Azman, wato Alhaji Abdulmanaf, wadda shine bakon namu na wannan mako cikin yardar Allah. Ranka yarda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ranka yarda, kamar yadda ka ji wannan shiri na Daga Taurarinmu da kuma manufar shi shirin, kafin mu je ciki zan so a ce an faɗa mana takaitaccen tarihi domin amfanin su masu kallonmu da saurarenmu.
To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Na ji daɗi yadda kuka kawo min ziyara ta girmamawa dangane da ku samu ɗan takaitaccen bayani na tarihi na. Ni dai sunana Dr. Abdulmunafi Yunusa Sarina. Ni an haife ni a cikin garin Sarina, wacce take Garko Local Government a yanzu. Mahaifina ya sa ni a makarantar firamare ta Sumaila, wanda ita ce take makotaka da garinmu Sarina. Na yi aji ɗaya, na shiga aji na biyu. A wannan lokaci sai mahaifina ya hijira ya dawo cikin garin Kano. To da ya tashi ya dawo cikin garin Kano, ni mahaifinmu yana da zuri'a da yawa, muna da yawa a 'ya'yansa.
A lokacin da aka kai mu makaranta Sumaila, an kai mu makaranta ne mu uku, da ni da babban wanmu Alhaji Sani Inusa, da mabiyinsa Alhaji Abdullahi Inusa, sai kuma ni Abdulmunafi Inusa. Daga ciki ni ne ƙarami a cikinsu. Lokacin da ita zo iyo hijira zuwa cikin garin Kano, sai ya ga cewa to tun da ni ƙarami ne, ya kamata i taho da ni domin in zo in ci gaba da makaranta a nan cikin garin Kano. Da muka zo cikin garin Kano, cikin yardar Allah sai isa ni a makarantar Rimu City Primary School, tana nan a bayan shekara.
Haka.
To daga nan na ci gaba da aji biyu har na kai aji bakwai.
Na'am.
To da na gama aji bakwai, to sai mahaifina, dama shi ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Abin da igada harkar kasuwanci na goro yake yi, harkar goro yake siyowa daga can ƙasashen da ake da goro ya kawo nan. Sai ce to abin da za a yi, zai buɗe hotel na yin abinci a nan tsohuwar tashar Nasarawa.
To. Na'am.
Da ya ce zai buɗe hotel, sai ce yana so in zama manajan wannan guri.
Na'am.
An ce to ai da abin da aka ce in yi, ai yi zan je in yi, ni mai biyayya ne.
Alhamdulillah.
Yace baya so in ci gaba da makaranta sai dai in ta allo. Na ce to babu laifi. Aka buɗe hotel ɗin nan, aka bani manaja, mu biyu ne manajan.
To.
Ni ina zama da safe, shi kuma ɗayan yana zama da yamma.
Na'am.
Ni ne da safe zan tashi in tafi Abbatuwa in siyo kayan nama a Abbatuwa. Idan na kawo, in tafi kasuwar sai da kayan tumatir.
Haka.
In je in siyo kayan tumatir tun tara nan bakin Sabon Gari.
Na'am.
Daidai wajen Coca-Cola, opposite Coca-Cola.
Haka, wajen Bata ke.
Wajen Bata.
Haka.
Saboda haka nake zuwa in siyo kayan miya in kawo, sannan sai kuma in koma gida in shirya kafin a gama abinci.
Na'am.
To cikin yardar Allah dai muna ta yin haka, muna ta yin haka, har da iga wannan harkar otal ta gudana sosai.
Haka.
Ya fahimci abubuwan da ya kamata ya fahimta dangane da shugabancin da nake a nan gurin.
Na'am.
Sai ce to Abdulmunafi, ina ganin hotel ɗin nan bari in mallaka maka shi, maimakon kullum ka rinka zuwa muna lissafi.
To.
Za ka rinka kawo mun fan 10 kullum.
To.
A wani lokacin.
Haka.
Na ce eh, zan kawo.
To.
Yace mun ko fa ka samu ko baka samu ba za ka kawo fan 10. Na ce ko na samu ko ban samu ba zan kawo fan 10.
To.
Ya ce to shikenan, ka je ka yi, Allah ya albarka. Na ce to na gode, madalla, Allah ya saka da alheri.
To.
Haka muka rinka yi da mahaifina, duk kullum kwanan duniya sai na kawo fan 10. Ko na samu fan 10 ko ban samu fan 10 ba zan kawo fan 10.
Naira 20 kenan.
Naira 20 kenan a wannan lokacin.
Haka. Na'am.
To ina cikin wannan abu da nake yi, sai na ga cewar idan mutane sun zo cin abinci suna tambayar Coca-Cola da kunun zaƙi.
To.
Na ce to me zai hana ni ma in nemi lasin ɗin Coca-Cola? Lokacin sai an baka lasin ake sai da Coca-Cola.
To, ba kawai kai tsaye za ka siyo ka siyar ba.
Ba kai tsaye ake yi kamar yanzu ba, dole sai kana da lasin.
Haka.
Na je na samu lasin a kamfanin Coca-Cola.
Na'am.
Ake kawo mun Coca-Cola nan ake sauke mun. Sai kasance kaga idan ka zo ci abinci da ga Coca-Cola.
Haka.
Idan kuma kana son kunun zaƙi, nan ma sai na samu masu yin kunun zaƙi, sai su ne mana kunun zaƙi.
Haka. To.
Saboda haka sai kasance ina sayar da lemo, ina sayar da kunun zaƙi kuma ga hotel.
Haka. Na'am.
Cikin yardar Allah sai abu ya bunƙasa.
Haka.
Yana ta tafiya. Wannan lemo da nake sayarwa a hotel, sai ne kes kes.
Na'am.
Akwai kes kes da ana yi da su a ko'ina.
Haka.
Sai ina jin a lokacin sai da ne kes sun kai guda 10.
To, ba iya gaban hotel ɗin kawai
Ba iya gaban hotel ɗin ba, sai na yi su a gurare da har cikin gari.
Na'am.
Nake zuwa nake kafa kes, nake ɗaukar lemon nan an kawo mini, sai in rinka rarrabawa.
To.
Mai katan biyar a kai masa, mai katan uku a kai masa.
Haka.
To duk dai cikin yardar Allah sai Allah yi wa abun albarka. Ana nan, ana nan, ana nan, mun ina ta yin haka, ina ta yin haka. Da yake to gaskiya ni Allah bai sa ina zaune kawai ba. Lokacin da Shagari ya hau mulki,
Na'am.
sai ni tunanin bari in dan sake kirkiro wata sana'ar. Sai na shiga sana'ar tsummo kara.
To, kamar kayan gwanjo kenan.
Kamar a'a, ka in je in siyo kamar karen muski, kamar yan riguna haka na yara a Jidda, a Saudiya.
Na'am. Haka.
To idan muka siyo sai mu rinka kawowa muna sayarwa a Kantin Kwari. To Allah ya sa, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina da nasibi.
Alhamdulillah.
Dan a lokacin nan ma duk sanda zan je in siyo kayan nan da na kawo, Sai Allah ya kawo mun kasuwa, sai a sayar.
To.
Sai dan da nan sai in sake komawa. To, shi hotel ɗin sai na ga cewa to tunda ga shi wani na samu wani ƙarin business. Sai na gaya shi mahaifina, ce to shi mai zaman daren nan ko za a haɗe masa ya ci gaba da zama. A yi mar izini shi ma ya rinka kawo wannan kuɗin.
Ah, to kai za ka bar shi gaba ɗaya kenan.
Ni gaskiya ni tunda abubuwan sun haɓaka, ina da kes kes ɗin da yawa.
Na lemo.
Yawa, kuma ina fara tafiya waccan harka ta Saudiya. Saboda haka sai na nemi izini. Sai mahaifina ya ce to in kaga haka ɗin wancan ɗin zai ma babu laifi ka je ka bar masa idan dama tare da shi muke. Ni in zauna da safe, shi ya zauna da yamma. Ni in zauna da safe, shi ya zauna da yamma. Wannan fan 10 raba muke. Shi ya kawo fan Fan 5, ni in ba da fan 5.
10. Fan 5.
Haka muke yi. Din da shi idan ya zauna daga yamma zuwa dare, abin da ya samu sai ya kawo fan 5. Ni kuma idan na zauna daga safe zuwa yamma, abin da na samu sai in kawo fan 5. Sai mu haɗa kai masa fan 10.
Wai, kafin mu yi nisa, hotel ne ko kuma wajen cin abinci ne kawai kamar restaurant?
Restaurant ne.
To, restaurant.
Restaurant ne na cin abinci.
Eh, haka.
Restaurant ne na cin abinci.
Ba hotel wajen kwana ba.
A ba wajen kwana ba.
Na'am.
Restaurant Hamdala Hotel muke ce masa a lokacin.
To, ikon Allah.
Restaurant ne na cin abinci.
To, na gane, yawwa.
Kwarai da gaske. To, ana nan ana ta yi, ana ta yi. To wannan ma kuma sai ya kasance ina so akwai lokacin da za a buɗe kamfanin Coca-Cola a Challawa. Lokacin da aka buɗe kamfanin Coca-Cola a Challawa, to ni kuma sai na bar wannan harka.
To, wannan dai ta yanzu wanda ita ce har yanzu.
Eh, sai wannan Coca-Cola ba?
Eh, inda ake cewa 7 Up.
Ita.
To, na'am.
A ba 7 Up ba.
To.
7 Up daban.
To.
Coca-Cola daban. 7 Up ga tana a Zaria Road.
Eh, haka.
Ita kuma Coca-Cola tana nan Challawa.
Tana Cala, gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am, haka.
To da na bar sana'ar Coca-Cola, wancan harkar ɗin ma sai na bar ta, na koma zuwa in siyo kananzir da siminti da sukari a Legas. Sai na koma nake siyo kananzir na garwa da sukari da gishiri. Nake kawo, mahaifinmu yana da kanti. Sai mu kawo masa nan mu sauke, aka sayar, ya ba mu kuɗin mu mu juya.
To, Allah mai iko.
To muke ta yin wannan, muke ta yin wannan. Wato in gaya maka, idan na ce za mu yi ta bayani akan harkar kasuwanci na, to a gaskiya za mu daɗe muna yi.
Irin ɗawainiyar da aka sha.
Yawa, domin gaskiyar magana babu inda ban sa kafata a harka ta kasuwanci ba. Har Mali na tafi harkar kasuwanci. Lokacin A ƙasa, mota.
A jirgin sama? Da mota.
A mota. Lokacin da Buhari iwa Shagari ku, ina hanya ta zuwa Mali. Aka zo aka rufe boda. Kafin mu samu mu tsallako bayan mun gaba abin da za mu yi a Mali, wato ba ƙaramin wahala muka sha ba.
Tun da an rufe boda.
Tun da an rufe boda. Mu kuma duk ƙarfin mu ya riga ya ƙare.
Ɗan guzuri.
Wallahi ɗan guzuri. Wato akwai wani babban mutum da Allah ya haɗa mu da shi a Mali. Shi wanda zai hawo mota ma ya dawo gida ba shi da shi.
Wai, babbar magana.
To ni da ma na je da wata mota ta Fijo. Sai na ɗauko shi muka yi oba. Muka taho haka muka zo har Najeriya a wannan mota ta. A rairayi muka rinka kwana tsakanin Mali da Nijar.
Babbar magana.
To amma duk alhamdulillahi harka ce ta nema ta kai mu wannan. Neman muka tafi, kuma cikin yardar Allah muna dacewa da abin da muka je nema.
To wace harka ake a can Mali ɗin? Me ake shigowa da shi a lokacin? Tunda nan Lagos kananzir ne da To, a can daga Mali ɗin.
Muna siyo atamfofi. Da kuma shaddodi. Muna siyo atamfofi da shaddodi.
Su suke kerawa a can ko kuma su ma kawo musu ake? daga wasu ƙasashe?
Su ma kawo musu ake.
Na'am.
Su ma kawo musu ake.
Kamar da yadda yanzu muke zuwa mu siyo motoci daga Kwatano misali.
Yawwa, kamar yadda ake zuwa siyo motoci daga Kwatano. Kwarai kuwa.
To, ashe tun a lokacin masu ana sauke musu kayayyaki a je kuma can a siyo a shigo da su.
Kwarai kuwa, kuma in ka siyo za ka samu alheri.
To, iko sai Allah. Tunda ai har yanzu kamar akwai waɗanda suke zuwa ga sun siyo takalma daga Togo ko Kwatano ɗin misali.
Ai har atamfofin ana siyowa daga Kwatano.
To, haka.
Har atamfofi ana kawo har a yanzu daga Kwatano.
Har a yanzu, na'am. To daga nan dakta, sai kuma wace sana'ar aka ɗora akai bayan wannan ta Mali ɗin misali?
To daga nan wato kaga ni mutum ne wanda Allah bai ɗora min girman kai ba.
Allah.
Duk wata sana'a da idan mahaifayana suka ce in zo in musu, To sai in aje ta sai musu.
To.
Duk abin da mahaifina ko mahaifiyata suka zo suka ce in musu, sai in musu. Kaga lokacin da mahaifiyarmu take da rai, har kunun kanwa ta rinka ɗora ina siyar mata.
Kunun kanwa?
Wallahi azim.
Allahu akbar.
Eh, kuma ina takama da na siyar mata.
Allahu akbar.
Na siyar mata da kunun kanwa, ta ɗora mun, na tafi ne mata tallan kunun kanwa.
Allahu akbar.
Kuma ina jin daɗi, ina kuma alfahari. Dalili ko duk sannan ma muka je muka dawo sai ta yi mun addu'a.
Alhamdulillah.
Kuma yanzu duk abin da yake zaune da mu addu'ar iyayen namu ce.
A ta
Saboda haka kullum abin da na yi ina takama na yi shi.
Allahu akbar. Babu ji wani abu
Saboda kyautata musu ne, kuma suna farin ciki, suna addu'a.
Gaskiya ne wannan.
Ita ce muke cin albarkacin abin da suka yi mana. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya gafarta musu. Allah ya sabunta rahama gare su.
Amin, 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 amin. To ranka ya daɗe, da aka dawo dai muna Mali har yanzu. Da aka dawo daga Mali, wace sana'ar aka ɗora? An daina zuwa Saudiyan ko kuma koma Saudiyan aka yi?
Duk sai muka daina wayannan. Sai muka sake dawowa harkar sufuri. Domin akalla a ƙasar a yanzu na kai shekara 35 ko da shida ina harkar, ina da motoci. Da na muka dawo harkar sufuri, muna dakon mai. Muna ɗaukowa Total, muna ɗaukowa Mobil, muna ɗaukowa Conoil.
Kamar da motoci nawa aka fara a lokacin?
To a lokacin na fara da motoci guda biyu.
Guda biyu.
Eh. To da na fara da motoci guda biyu, har Allah ya taimake ni yi musu albarka suka kai guda biyar.
Alhamdulillah.
To sai na samu matsala ta harka ta mota. Motoci na suka rinka haɗari, har su ma akwai wacce ta ƙone a can kusa da Ilori, sai da mota a biyar ɗin sai da na dawo ina da ɗaya. To sai na zo na gaya Alhaji, na ce to abin nan ba zan iya ba, inda motocin nan ga su ma sun ƙare, saura guda ɗaya. Sai ce a'a, a dai ci gaba da haƙuri, a ci gaba da dauriya. Sai shi to ai ya zan yi?
Daga biyar an dawo ɗaya.
Motoci nan daga biyar sun dawo ɗaya. Sai ce bari in baka ɗaya.
To ya ƙara maka.
Ya ƙara min ɗaya. Da ya ƙara min ɗaya, kamar abin da na gaya maka, albarkacin addu'ar da suke, sai kuma Allah ya sa wa abin albarka.
Da biyayya kuma da ake.
Da biyayya da muke, duk abin da suka ce mun, in sun ce in bari sai in bari.
Da kyau.
Idan na kawo yaran ce zan bari, suka ce kar ka bari, sai in zauna.
Kuma sai a zauna akan abin.
Eh.
Biyayya kenan.
Muna nan muna dako, muna ɗauko kaya, muna ɗauko kaya, muna kawo musu gidan mai, suna kaiwa gidajen man su. Sai shi to ni me yasa ba zan yi gidan man nan ba ne, ni ma in rinka saukiya? Akwai gidan mai na a Tamburawa. Shine gidan mai na na farko da na fara yi.
Allah.
Sai na yi wannan gidan mai, yana nan har yanzu. Sani Brothers, da yake shi Sani Brothers shine maza kamfaninmu. Muna nan muna aiki, muna yi, muna yi.
Shine babban yaya.
Shine babban yaya. Shine babban mu har yanzu, shine yayanmu, shine ubanmu.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Saboda haka lokacin da wannan gidan mai sai Allah ya ɗaukaka shi, ya samu ɗaukaka. Bayan na buɗe gidan man nan ana ta ciniki, ana ta ciniki, sai na ƙara wani a Bacirawa. Can hanyar Katsina. To na ƙara gidan mai a Bacirawa, shi ma dai da yake Allah ya sa wa abin albarka. A yanzu a zancen da ake ciki ina da gidan mai sun kai 57.
57.
A yanzu zancen da ake ciki.
Lalle abu ya yi albarka.
Abu ya yi albarka. Saboda haka da wannan gidan mai muna nan muna yi, kuma ina da motoci da yawa wanda duk kayan gidan mai na suke ɗauka.
Da kyau.
Ana cikin haka harka tana tafiya, sai na yi sha'awar cewar bari in yi harkar jirage. Da na yi sha'awar bari in yi harkar jirage, wato tun da na sa ɗan ba zan yi harkar jirgi, babu wani mutum da na zauna da shi ya bani labarin harkar nan tana da kyau. Kowa zai ce capital intensive ne. Kowa zai ce capital intensive ne. Kowa zai ce aikin jirgi fa ba aikinka ba ne. To sai na ga cewar ni ina da motoci da yawa suna aiki. Kuma sufuri nake yi. Shi ma harkar jirgi ai harka ce ta sufuri.
Sufuri gaskiya ne wannan.
Me dalilin ne yasa ba zan jarraba ba?
Tunda wasu suna yi.
Wasu suna yi.
Haka.
Sai na ƙudiri niyya, na ce to ni dai sai na shiga harkar nan. Muka je muka siyo jirage guda biyu a Ingila. Bayan mun yi rijistar kamfani, mun samu lasin 2009 na harkar jirage. Sai muka dukufa neman jirage. Muka dukufa neman jirage, muka je muka siyo jirage, muka kawo su Najeriya 2013. Ban manta ba, 2013 muka kawo su airport ɗin Kano.
Guda biyu.
Guda biyu. Da muka kawo su airport ɗin Kano, muna nan muna ta ƙoƙarin mu samu lasin na mu fara zirga tashi.
Tashi.
To shine sai da ya kai mu 2014 May.
Wai, duk suna ajiye.
Duk suna aje, 14 ga watan May aka ba mu.
Shekara kusan 5 fa kenan za a ce.
2009 muka samu lasin. Ba mu fara operation ba sai 2014 May.
Shekara 5.
Shekara 5.
Suna zaune.
Suna zaune.
Ga kuɗi mai yawa an narka.
Ga kuma kuɗi mai yawa. Ai shi yasa ake cewa is capital intensive.
Gaskiya ya tabbata.
Ka zo ka kashe kuɗin ka, ka kuma ka ɗebo ma'aikata. Ma'aikatan nan dole sai da su ne wasu takardun suke haɗuwa na gwamnati.
Haka. Saboda su suke lasisi.
Yawa, babu yadda za ka yi ka haɗa takardun nan sai akwai wasu key position, key holders. Dole sai suna nan, kuma dole suna zaune, kai kake biya musu albashi.
Tsawon wannan shekaru.
Tsawon wannan shekaru.
Babbar magana. To an ce shi jirgi idan aka ajiye shi ko da airport ne, akwai duk second ne ko awa ko kaza ko kwana, akwai kuɗi da ake biya masa. Shin wannan ya shafe ka, ko kuma tunda baka fara aikin ba shi wannan ba matsala, kawai ajiya aka yi kyauta?
Shi jirgi, inda duk kake da base, ba ka biya mar kuɗin ajiya.
Haka haka haka.
Mu base ɗin mu Kano ne.
Haka yake.
In za mu je mu aje jirgi a Lagos ko a Abuja sai mun biya. Amma shi ma akwai lokaci. Ma'ana, idan jirginka kamar awa 2, ba za ka biya ba, amma ya haura awa 2 za ka biya.
Shine za a fara.
Amma idan base ɗinka ne, wajenka ne, to ba ka biya.
Kamar yanzu Azman Air, Kano base ɗinsu ne.
Kano base ɗinmu ne.
Mazaunin su ne, gidansu ne.
To ba ma biya.
To ko shekara zai a zaune ba biya.
Ko shekara zai ba zai biya ba. Amma kuma shi jirgi ya tashi sama ya rinka aiki ya fi yana zaune a ƙasa.
Haka haka. Tunda ai zai kawo kuɗi ko ba komai.
Zai kawo kuɗi. Kuma shi wahalarsa ɗin da ake a ƙasa ta kuma yana tafiya.
Wata sabuwa. Kamar yaya to amma?
To inda ka san kamar ka aje abu yayi tsatsa. Ai kaga idan ka zo sai ka ɗauko karanzir da wani abu ka wanke wannan tsatsar.
Sosai kuwa.
Sannan ka sa shi a inda za ka sa shi.
Gaskiya ne.
To haka jirgin sama yake, idan yana ƙasa to kuɗi yake ci fiye da yana tafiya.
To babbar magana.
Ƙwarai da gaske.
To gashi bai kawo kuɗi ba kuma ya ci kuɗi.
Kuma ya ci kuɗi. To kaga wannan har ta kai mu ga bayan muna da kamfanin jirgi, muna da kamfanin shinkafa. A yanzu haka muna gina shinkafa kamfani biyu. Ɗaya ga ta a Kano, ɗaya a Jigawa.
Ana kan ginin ne yanzu ko kuma an riga an gama?
A ba a gama ba, amma ana kai.
Ba, ana kai.
Eh, shi insha Allah muna ƙarfafa zaton da kanan zuwa ƙarshen shekara ɗin nan, in Allah yarda za mu kammala.
Wato ta cashe shinkafa ta zama kamar ta wajen nan da ake yayi ake yi.
Ƙwarai kuwa, sosai. Don injinan ma da muka kawo, injina muka kawo manya-manya Na zamani masu kyau sosai.
Na zamani.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ma ana sa ran zai mafi na ƙasashen waje, tunda ai su ma watakila ba irin wannan suke amfani da shi ba yanzu.
Haka muke zato insha Allah.
Allah ya tabbatar da wannan.
Kuma gashi muna gina university. Eh, watakila kana da labari.
A sosai ma ko, ai duk mai bin hanyar nan ko kai sai ma mutum ya je ba ya san da wannan gaskiya.
Hanyar nan ta Wudil ba. Eh, ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Alhamdulillah. To yanzu kamar motoci nawa shi mahaifinku ya rasu ya bari kana da su? Wa la'alla ya fara ganin ci gaba a cikin rayuwar kafin ya bar duniya.
Gaskiya ya gani.
Alhamdulillah.
Domin kamar abin da na gaya ma, da na dawo da mota ɗaya, kuma ya ƙara min ɗaya, suka zama biyu. To sai kafin ya mutu ina da mota ta kai 35.
Da ransa ya ga 35.
Da ransa ya ganta.
Allahu akbar.
Da ransa.
Lalle buri ya cika.
Alhamdulillah.
Ya san addu'arsa da shawara da aka ji da biyayya da aka yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan gaskiya na sha wuya sosai fa.
Allahu akbar.
Wallahi na sha wuya.
Allahu akbar.
Ƙwarai kuwa.
To ranka ya daɗe, yanzu kafin mu je gaba, ina jin naga ana ta ɗago mana hannu cewar ɗan lokacin da aka ɗeban mu shirin yayi, sai dai dole ina ga za mu roƙe ka, saboda ai kamar ma ba ai komai ba a cikin bayanan, duk da dai an ƙeƙetare wasu, amma abin da suke gaban ma na san sun fi na baya kuma yawa.
An ƙeƙetare. An ƙeƙetare sosai. Haka ne.
To ina ga za mu sake roƙo a ƙara mana wani ɗan lokaci, mu dawo wani makon mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah, saboda Mu ji nasarori da kuma ita rayuwa, duk inda aka ce an samu nasara, to akwai kuma ƙalubale.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma mu ji, tunda kamar yadda muka faɗi a farko shine shirin yana tattaunawa da ire-iren ku ne, fitattun mutane waɗanda ake ga sun kai wani mataki, kuma saboda su matasa, musamman maza da mata matasan, su ji yadda aka yi gwagwarmaya har aka kawo wannan matsayin. Ba wai kawai dare ɗaya ne da ake cewa Allah kan yi bature aka zo aka tsinci wannan dukiya ba, sai da aka bauta, sai da aka wahala, sai da aka yi biyayya kuma a iyaye.
Ai, bature, ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
To lalle wannan lalle yana da muhimmancin da muna za mu roƙi lokaci mu dawo wani mako domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, babu laifi.
To masu kallon mu da sauraron mu, dole mu gintse shirin a nan saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya yi. Tattaunawa ce dai kamar yadda kuka gani kuma kuke ji muke yi da Dr. Abdulmanafi, wadda shine shugaban kamfanin nan na Azman Airline a yanzu haka, kuma ga jami'a, ga kamar yadda kuka cin ga gidajen shinkafa da ake shirin budewa sababbi a wannan ƙasa ta Najeriya, wadda kuma an ji irin gwagwarmayar da ya sha da irin biyayya da yawa iyaye kafin ya kai ga wannan yanayi, inda aka ji sana'o'i daban-daban daban, wadda wani ma yanzu idan aka tambaye shi aka ce za ka yi kaza, zai ci haba Allah sawwaka ne kaza. To gashi Dr. Alhaji Abdulmanafi ya yi wannan abun, kuma yau gashi ya zama daga cikin fitattu a wannan tarayya ta Najeriya, in ma ban ce a duniya ga baki ɗaya ba, domin in aka ce mutum har ya mallaki jiragen sama, yana sana'ar su, yana sufuri da su, ba iya motoci ba, ai ina jin a duniya ma ɗaiɗaiku ne suke irin waɗannan harkoki. To wannan dai insha Allah mun roƙi shi Dr. Alhaji Abdulmanafi, insha Allah wani mako za ku ji mu da ci gaba, mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shi Dakta insha Allah wanda ya bamu wannan dama muka zo muke tattauna da shi, da kuma gidan na Sunna TV ta ɗauki nauyin shirin, sai shugaban gidan gabaki ɗaya Dr. Ibrahim Adam Disina, su wayanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Malam Ashiru Shehu Kacako, Musa Abdullahi Gama, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.